Allah ya ce da ku nemi tsare kawunanku daga wutar jahannama. Wa ahlikum, Allah ya ce haka nan iyalanku ma, matanka, ƴaƴanka, Allah ya ce nemi tsarin abin da zai tsare su daga wuta. Kada ka bari a cikin zuriyarka anai abin da zai kai iyalanka wuta ko abin da zai kai ka da iyalanka wuta. Allah ya ce bari ku ji makamashin wuta, wa quduha hannasu wal hijara. Makamashin wuta su ne mutane da duwatsu. Dr. Mustapha Mura ya ce yadda ake kunna wuta shine idan aka kawo guma-guman duwatsu, wutar duniya ce ake cinna ta da itace ba, na lahira ta fi ƙarfin ice. Idan aka kawo duwatsu kamar Zuma Rock na Abuja, kamar dutsen Gwaza, kamar dutsen Uhudu, sai a wurga a cikin wutar. Dutsen ka idan ya fara tafiya daga bakin gaɓar wuta kan ya ji tsakiyar wuta ya koma garwashi. Zai yi tafiyan kamar shekara 70 ne sukuna sai ya je ƙarƙashin wuta. Lokacin za a ji ƙaran shi tunjin ya isa. Idan duwatsu suka shimfiɗu, sai a ɗebi wasu adadin mutane sai a kwara su a cikin wuta, sai su je su shimfiɗa a kan wannan duwatsun. Sai a nemo wasu duwatsun sai a jeho sai su danne waɗannan mutanen. Akwai wata aya da ke cikin suratul A'raf ne.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي المجرمين.
Kun ji? Wallahi Allah ya ce idan ka zama ɗan iska, shi yasa Allah ya ce wa kadhalika najzil mujrimina. Allah ya ce idan ka zama ɗan iska ga yadda zamu yi da kai. Allah ya ce shimfiɗar ka ta ƙasa wutar jahannama ce, rufin ɗinka na sama Allah ya ce wutar jahannama ce. Wannan shine abin da Allah ya gaya maka. Kana kwance a kan garwashin wuta na duwatsu, samanka garwashin wuta na duwatsu ne za su danne ka. Isa idan mutum ya zama ɗan iska a duniya sai na baka tausayi.
Wallahi.
Idan aka bar shi da bakin wutan maganin sauro ta ishe shi masifa. Mosquito coil in ka kunna ba akwai ɗan wuta a bakinsa ba, inda zaka ce bari a ɗaɗana masa a ido hawayensa ya kashe bakin mosquito coil, zai iya jura? Wai shine zai na ganin kamar zai fito na fito da wutan lahira. Yasa Allah ya ce.